أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau 5 kenan ko 6?
6.
6 ga watan Ramadan, muna ranar Lahadi ko?
Litinin.
To, ya aka yi abin da ya burkice. Yau Litinin.
Azumin yana gudu.
6, lalle ko azumin yana gudu. 6 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah 1447, wanda ya yi daidai da 22, nan ma haka ne ko?
Na'am.
Ya yi daidai da 22, 23 Miladiya a 2026.
Na'am.
Allah Ubangiji ya datar da mu.
Amin ya Rabbi.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yana cewa ya Rasulallahi Katina wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, katina yayin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce zan sanya khalifa mai maye mini gurbi a doron ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Qalu, sai suka ce su mala'ikun kenan, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha.
Na'am.
Suka ce ka sa wanda zai ke yin barna a doron ƙasa, wa yasfiku dima'a, ya Ubangiji ka sa mai zubar da jini a doron ƙasa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika.
Na'am.
Mu kuma gashi muna yin tasbihi da yi maka godiya, subhanallah walhamdulillah wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka.
Na'am.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce aini na san abin da ku ba ku sani ba.
Na'am.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah Ubangiji yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, yakan ce masa ka tuna lokacin da, saboda shi Ubangiji duk abin da aka yi kawai an yi ne a gaban manzan Allah, yake ce masa tuna lokacin da, kuma shekaru ne dubunnai masu yawan gaske. Amma Allah yake ce masa ka tuna lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku zai sanya khalifa a doron ƙasa, mai maye masa gurbi, zai ba shi shari'a.
Na'am.
Ƙalu, sai suka ce a taj'alu fiha, shin za ka sanya akan doron ƙasan nan man yufsidu fiha, wanda zai zamo yayi ɓarna, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini? To me yasa mala'iku suka faɗi wannan? Sun faɗa kafin halittar Adamu akwai halittar Banul Jan, wanda aikinsu ɓarna da zubar jini a bayan ƙasa. Allah ya sa mala'iku suka kore su.
kan tsaunuka, kan duwatsu. Ba wai sun faɗa ne don ba su gani ba, sun ga halittar da aka yi kafin halittar Annabi Adamu, sun ga irin ɓarnar da ta yi da kuma irin jinin da ta zubar a junanta, sai suka yi zaton halittar Adamu ma za ta zama irin waccan halittar, shi yasa suka faɗa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, suka ce gashi mu kuma muna yin tasbihi, muna yi maka godiya. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka gabarin abin da bai dace da kai ba. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ai akwai abin da ni na san shi, ku ba ku san shi ba. Na'am.
Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. وعلم آدم الأسماء. To haka Alƙur'ani yake. Yanzu tsakanin wannan ayar da wannan ayar an yi abubuwa da yawa, ko an yi ɗauki tsawon lokaci. Allah ya ba su labarin zai yi halittar, to yanzu gashi har an riga an yi halittar. Wa allama Adama lasma'a, shekaru dubunnai an halicce shi da yimɓu, an ɗebo ƙasa, Ubangiji damƙa irin tasa wanda shi ya bar wa kansa sani, ya damƙi ƙasa kala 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 kala, ya zo ya ɗebi ruwan da ya halitta kala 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 kala, ya kwaɓa, ya halicci Annabi Adamu, gangar jikinsa sandararriya a jefe a bakin aljanna, mala'iku suna kallo, shaiɗan yana kallo, har lokacin da shaiɗan ya duba ya ga akwai baki, ya duba ya ga akwai dubura, ya ce ka haɗu da aiki, ga gurin zubawa, ga gurin fitarwa. To kaga su kuma mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, kullum aikinsu ibada ko? To yanzu Annabi Adam har an hura masa rai kenan. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati. Ubangiji sai ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa, sannan ya sanar da shi irin amfanin da abubuwan za su yi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, dukkanin abubuwa Allah sai ya sanar da shi, ya ce masa wannan ƙwarya ce, masaki ne, za a yi abu kaza da shi, ga kuma ƙanƙanuwar ƙwarya. Komai aka nuna masa, babba da ƙarami, da amfanin da babban zai yi da amfanin da ƙaramin zai yi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati. Sai Ubangiji ya bujiro da wannan abubuwan almusammayat, abubuwan da ake kiransu abin amfani, sai ya bujiro da su, ya bujiro da mala'iku, ya bujiro da Adam. Wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ubangiji ya ce anbi'uni, ku bani labari, bi asma'i ha'ula'i, da sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Dama a baya sun ce ai ya za ka halicci wanda yake barna, yake zubar da jini ko?
Na'am.
Sannan da ya ce musu zan halicci abin da ku ba ku san shi ba, ni ne na sani. Sai suka ɓoye sirri, suka ce Allah dai ba zai yi halitta kamar su ba, Wacce take da sanin Allah kamar su, mai daraja kamar su, Allah ba zai yi ba, amma wannan sun ɓoye, ba su faɗa a fili ba.
Na'am.
Wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ga sunan wayannan abubuwan, ku bani labarin su in kun kasance masu gaskiya cikin cewa a wannan su ne masu zubar da jini, wannan su ne masu ɓarna, sannan ba zan halicci kamar ku ba, sannan kuma ku bani labarin sunayensu. Na'am.
Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Mala'ikun nan suka ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, la ilma lana illa ma 'allamtana, mu ai ba mu da sani sai abin da ka sanar da mu. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ya Ubangiji, kai ne masanin kowane abu, alhakimu, kai ne gwani mai hikima cikin kowane abu. Na'am.
Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Sai Ubangiji ya ce wa annabi Adam, to ka ba su labari da sunayen waɗannan abubuwan da aka bujuro da su. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adam ya ba su labarin sunayen wayannan abubuwan, idan aka ɗaga aka tambayi annabi Adam sai ya ce wannan abu kaza ne kuma amfaninsa abu kaza ne. Idan aka ɗaga ƙaraminsa, wannan me za a yi da shi, sunansa, sai ya faɗi sunansa, sai kuma ya ba da labarin amfanin da za a yi da shi. A ɗaga ƙaraminsa ya faɗi sunansa, ya ba da labarin abin da za a yi amfani da shi. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Allah ya ce, ai dama na gaya muku ni ne masanin abin da ya ɓuya a cikin sammai wal ardi da kuma abin da ya ɓuya a cikin ƙasai. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah ya ce na san abin da kuka bayyanar a fili kuma na san abin da kuke ɓoyewa, wanda na filin kamar yadda muka faɗa ɗazu cewar su za ka halicci mai ɓarna sannan a mai zubar da jini. Ya alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa a zuciyarsu a ɓoye suka ce Allah ba zai halicci kamar su ba, wanda kuma ya san Allah kamar su Allah ba zai halicce shi ba. To shine anan Allah sai ya ba su labari gaba ɗaya, abinda kuka bayyana ni ne masanin sa, abinda kuka ɓoye ba ku furta a fili ba ni ne masanin sa. Allah ya ba su labari gaba ɗaya. Na.
نعم.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, lokacin da aka bujuro wayannan abubuwan suka ga lallai Adamu ya san abin da su ba su sani ba. Ko? Ubangiji ya ce, gashi ya gaya muku sunayensu, ya gaya muku amfaninsu, kun ce ba za a yi halitta kamar ku ba wajen fifiko, wajen daraja, wajen sanin Allah, ba je ko ina ba, ya san abin da ku ba ku sani ba. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Muka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ku mala'iku gaba ɗayanku ku yi sujjada wa annabi Adam. Fasajadu, sai kuma suka yi sujjadar, illa iblisa, face Iblis, aba, ya ƙi yin sujjada, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya zamto daga cikin taɓaɓɓun bayi, daga cikin kafirai wanda Allah ya ƙaddara masa tabbata a cikin wutar jahannama. To, lokacin da Allah ya gaya wa mala'iku su yi sujjada, fasajadu, gaba ɗaya sai suka yi sujjada. Sujjadan nan ta inhina'i ne, sunkuyo ne, ba ta ɗora goshi ne a ƙasa ba, ba a ɗora goshi a ƙasa sai wa Allah shi kaɗai. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa kafin hakan kuma wata rana a garin Madina, raƙumin mutanen Madina, al'ansar, wani gida da shi suke bayi, da shi suke amfanin gonarsu gaba ɗaya, sai aka wayi gari ya bijire ya ce ba zai yi aikin ba. Ya zama kamar mahaukacin kare. Ba a isa a nufo shi ba, masu shi ma ba su isa su shigo gonar ba, balle wani daban. Sai aka zo aka gaya wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah sai ya tashi da kansa da sahabbansa ya ce mu je. Da aka zo bakin gona, masu gona suka ce ya Rasulallahi, kar ka shiga, saboda raƙumin nan fa ya haukace, ba zai bar mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai, sai ya shiga wannan garka, yana tafiya wajen raƙumi, ba wanda ya yadda ya shiga gonar, ana hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ga raƙumin ya ɗaga kai ya kalli manzon Allah, sai ya taho wajen manzon Allah. Mutane suna kallo me zai faru. Da ya zo wajen manzon Allah sai ya faɗi, sai ya yi sujjada, ya ɗora goshinsa a ƙasa, shi raƙumi. Sahabbai suka gani suka ce a'a, to ai ya Rasulallahi, raƙumi da ba shi da hankali ya yi maka sujjada, mu ne ya fi kamata tunda muna da hankali mi maka sujjada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai ɗan adam baya yi wa ɗan adam sujjada, da a ce ɗan adam yana yi wa ɗan adam sujjada, da mace ce zan yi mata umarni ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin da yake kanta nasa.
Na'am.
To a nan an ce mala'iku su yi sujjada, mala'iku gaba ɗayansu sun yi sujjada. Iblis sai ya ƙi yin sujjada. Lokacin da suka yi sujjada ɗin nan suka ɗago kansu, rabin wuni ne, amma mu a duniya shekara 500 ne.
Na'am.
Saboda wuni a wata ayar a wani gurin A wajen Ubangiji wuni ɗaya shekara 1000 ne na duniya. To sun yi sujjada rabin wuni, da suka ɗaga kansu kaga shekara 500 ne mu ana. Sai suka ga Iblis bai yi sujjada ba, sai suka koma suka sake yin sujjada ta biyu don godiya ga Ubangiji. Shi ya halicce su, shi ya halicci Iblis, shi ya yi musu umarni, shi ya yi wa Iblis umarni, amma sun amsa umarnin Allah, sun yi biyayya, ga kuma Iblis bai amsa umarnin Allah ba, bai yi biyayya ba. Kuma fa shaidan ɗin nan, duniyan nan da ka gani gaba ɗaya, ba inda bai ɗora goshinsa a ƙasa ya yi wa Ubangiji sujjada ba shekara 10,000. Duk duniyan nan da ka gani ba inda shaidan bai ɗora goshinsa ya yi wa Ubangiji sujjada ba. Sannan ya riƙe makullin aljanna shekara 40,000. Sannan ya yi jagoranci suna tare da mala'iku shekara 80,000. Sannan akwai dai abubuwa da yawa wanda shaidan ya yi na shekaru, wa'azi ma abin da ya yi wa mala'iku shekara 20,000. To, idan ka liƙa lissafawa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda me? Ya san Ubangiji farin sani, kuma ga ilimi. Sannan sai Allah ya jarabce shi cikin ƙaddarar Ubangiji, za a ce a yi sujjada, ya ce shi ba zai yi ba. Ya ce, ana kairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min ɗin. Ya ce, ya zan yi masa sujjada? Khalaqatani ana kairun minhu, aini na fi shi. Khalaqatani min narin, ya ce ka halicce ni da wuta, wa khalaqatahu min ɗin, shi kuma ka halicce shi da yimɓu, yimɓun ma mai wari, ruwan ma a ɗebo na can, a ɗebo na can mai zartsi. Aka zo aka halicci Adam, yana ganin gangan jikinsa shekaru masu yawa, sannan aka busa masa rai, sannan aka ce ya yi sujjadar, sai ya ce shi ba zai ba. Amma mala'iku duka sun yi. Fasajadu illa iblisa aba, ya ƙi yin sujjada, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Wa qulna, sai muka ce, ya Adamu, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata, kai da iyalinka matarka ku zauna a aljanna, wa kula minha, ku ci daga cikin dukkanin ni'imar aljanna, ragadan, kuna mayalwacin ci, duk abin da kuka gani an ba ku damar ku ci. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Amma kar ku kusanci wannan bishiya, wannan itaciya, kar ku kusance ta, fatakuna min az-zalimi. Idan kuka kusance ta da ci, to za ku zamto daga cikin azzalimai. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata. An ce da kai da matarka ku zauna aljanna. Annabi Adam yana bacci, sai aka halicci na Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarinsa ɗaya na hagu. Ƙashin haƙarƙarin dama akwai ƙashi 18, in ban yi kuskure ba, tunda ina tare da su Malam Muhammad.
Ƙashin hagu 18, sai aka zare ɗaya na gefen hagu, sai ya zama 17. Sai aka halicci Nana Hawwa'u. Yana bacci, Allah sarkin iko, ba wai yarinya karama kuma yanzu ta girma ba, haka aka halicce ta da girmanta da komai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To shikenan, farkawarsa sai ya ga mata kyakkyawa, san kowa ƙin wanda ya rasa. Sai ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai mala'iku suka ce, "Kai!" Ya ce, kafin ya miƙa hannu sai ya tambaye ta, "Ke fa?" Ta ce, "Ai ni matarka ce don ka samu nutsuwa zuwa gare ni. Wa qulna ya Adamu uskun anta, uskun anta wa zawjukal jannata." Haka ne? Eh. Sai ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai mala'iku suka ce, "Kai, akwai sadaki." Sai ya ce, "Menene sadakin?" Sai aka ce, "Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Wasu malaman suka ce an ce yayi salati ƙwaya uku, wasu suka ce guda 20 aka ce yayi. Sannan yayi wa annabi salati, shine sadakin Nana Hawwa'u. To, ‘yan uwa, wasu sai suka ce daga cikin malamai sai suka tafi akan, to ashe sadaki ba lallai sai ya zama abin da zai amfani matar da za ka aura ba. Wannan irin fahimtar su kenan. Wasu manyan malamai sai suka tafi akan cewa babu makawa sadakin mata sai ya zamto daga cikin abin da za ta yi amfani da shi. To ni sai nake fahimtar waɗanda suka tafi akan fahimtar sadaki na mata ba sai matar ta yi amfani da shi ba. To ainihin na ganin Nana Hawwa'u ta yi amfani da sadakinta, saboda haka maganar waɗanda suka ce mace, malaman fiƙihu da suka ce mace ta zamto sadakinta ta yi amfani da shi, ita ce magana mafi ƙarfi, don ita ma idan mun lura Nana Hawwa'u ta yi amfani da sadakinta. Na farko, ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba a halicci duniya da lahira da abin da ke cikin duniya da lahirar ba. Ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba a halicci Adamun ba kenan ko? Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba a halicci ita kanta Nana Hawwa'u ba. Ashe kenan kuma kamar yadda a gaba za mu ji, lokacin da aka kore su nan ma sun kira sunansa, sannan aka yafe musu. Ashe kenan ta yi amfani da sadakinta, shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Kar ku kusanci wannan bishiya sai ku zamto daga cikin azzalimai. Malamai suka ce ita bishiyar nan bishiya ce ta alkama, wasu suka ce bishiya ce ta inabi. Malamai dai sun yi maganganu da yawa akan kowace bishiya ce, amma mafi sahihin zance ita ce alkama. Na.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فأزلهما الشيطان عنها, sai Ubangiji ya zamar da su anha gabarin aljanna kenan.
Na'am.
Fa zallahuma shaydanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fitar da su daga abin da suka kasance suna cikinsa, aljanna kenan. Fa azallahuma shaydanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah ya ce wa qulna habidu, sai muka ce su sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku makiya ne ga sashi, walakum fil ardi mustaqarrun, a doran ƙasa kuna da matabbaci gurin zama, wa mata'un, kuna da wani guri wanda za ku ɗan ji daɗi, ilahinin, zuwa wani lokaci. Fa zallahuma shaydanu anha, shaiɗan sai ya zamar da su gabarin abinda aka yi musu kashedi a kansa. Allah ya musu kashedi, komai a cikin aljanna naku ne, amma banda wannan itaciya. Cikin Suratul Arafi yana cewa wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi gurur falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yakasifani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Shaytan sai yayi musu rantsuwa akan cewa wannan bishiya ce wacce take ta dawwama a cikin aljanna. Shaiɗan ɗin nan a lokacin da haka ya faru, an fitar da shi daga aljanna ko? Yau ga Nana Hawwa'u ta ci abin da aka hana su ci, Adamu ya ci abin da aka hana su ci. Fa azallahuma shaydanu anha fa akhrajahuma, sai aka fitar da su daga aljanna, mimma kana fihi, daga abin da suka kasance suna cikin sa na ni'ima. A lokacin da aka kori shaidan, idan ba mu manta ba, an ce mala'iku su yi sujjada, sun yi sujjada, suka ɗaga kansu sai suka ga shaidan bai yi sujjada ba, sai suka sake komawa sujjada ta biyu. Ita ta biyun nan ba wacce Ubangiji ya yi musu umarni ba ce, wannan ta godiyar Allah ce, ya halicce mu, ya ce mu yi mun yi, ya halicci shaiɗan ya ce ya yi bai yi ba. To jin daɗin sun yi abin da Allah ya sa su ba su saba masa ba, sai suka koma sujjada ta biyu. Sai ya zama kowace raka'a dole sai mun yi sujjada guda biyu, babu raka'ar da za ka yi mata sujjada guda ɗaya. Ta farko ta umarni, ta biyu ta godiya. To shikenan, a wannan lokacin Allah ya ce to kai an kore ka, an nesa ta ka ga barin rahama. To a lokacin ashe an kori shaidan, ya fita, shi kuma baya aljanna kenan ko? To ya fito baya aljanna, Annabi Adam da Nana Hawwa'u suna cikin aljanna, suna cikin ni'ima, suna cikin cin duk abin da suka ga dama. Shaidan sai ya yi kururuwa a bayan aljanna, sai macijiya ta taho. A lokacin tana da ƙafofinta guda huɗu. Da ta zo ta leƙa sai ta ga Iblis, sai ya ce mata, kin sani idan zan je in shiga aljanna mala'iku ba za su bari ba, za su kore ni. Saboda lokacin da aka kore shi an sa mala'iku su zamto masu gadin aljanna, kuma wanda da makullin aljannar a hannunsa yake shekara 40,000 irin na lahira. Sai ya ce abin da nake so ni kuma ina da nasiha wacce zan yi wa Annabi Adam, amma ki sa ni a bakinki ki wuce da ni cikin aljanna, kin ga su mala'ikun ba za su ganni ba. Shikenan macijiya sai ta ɗauki Iblis a bakinta sai ta shiga aljanna. Ita ba za a hana ta ba, mala'iku ba za su hana ta ba, don Allah bai kore ta ba, ba ta yi laifin ba tukunna, yanzu ne za ta aikata laifin. Sai ta ɗauke shi ta shiga da shi cikin aljanna. Da ya je ta fitar da shi, sai ya samu Nana Hawwa'u Annabi Adam ya shiga wani guri cikin aljanna, sai ya gaya mata, wannan bishiyar da aka hana ku ci fa, na rantse miki da Allah, Allah baya so ku dawwama a cikin aljanna ne ya hana ku ci, amma idan kuka ci za ku dawwama a cikin aljanna. Nana Hawwa'u tun a gurin sai ta tsinki ƙwaya ɗaya sai ta ci, sai ta tsinki ƙwaya biyu, ɗaya nata ne ɗaya na Adamu ne. Can sai ga Annabi Adam ya dawo, sai ta gaya masa, ya ce, a'a, ke da aka hana mu cin wannan bishiya, ta ce gashi nan. Sai ya rantse masa shi ma da Allah, ya ce, ai ba Ubangiji baya so ku dawwama ne a cikin aljanna, kuma idan kuka ci wannan ɗan itaciyar za ku dawwama a cikin aljanna, kamar yadda ya gaya mana cikin suratu Ɗaha. Sai ta rinjayi Annabi Adam. Annabi Adam bawan Allah, na Hawwa baiwar Allah, ba su taɓa tsammanin akwai wanda zai rantse da Allah akan ƙarya ba. Saboda haka sai suka yadda, sai suka ci wannan itaciya. Da suka ci itaciya, sai Ubangiji ya tambaye su. Farko ya tambayi a Adam, yaya haka? Sai ya ce, gashi nan Hawwa'u ne ta rinjaye ni game da cin wannan bishiya. Ke Hawwa'u, ya aka yi haka? Sai ta ce, gashi nan aikin shaiɗan ne, shi ya zo ya ce mun ga zance ga magana. Kai da aka kore ka, me ya kawo ka? Sai ya ce, ga ta nan, macijiyar nan ce ita ta ɗauko ni. To Allah sai ya ce, mun karanta ga alhabilu minha jami'a. Fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce duka gaba ɗaya ku hudun ku sauka. Adam ka sauka, kayi laifi. Hawwa'u ke ma sauka, kin yi laifi. Shaiɗan kan dama yanzu an ƙara ne, kai ma sauka, ke ma macijiyar sauka. Aka jefa Adamu a Hindu, Indiya, aka jefa Nana Hawwa'u a Jidda, aka jefa Iblis a Ailata, aka jefa macijiya a Asbahan. To shikenan, yanzu kuma an zo doron duniya, an fito daga aljanna. Alam anhakuma an tilkuma shajarata wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. To fa mu sani, har gobe, har jibi, har gata, abinda Allah yake gaya mana, ga abin da yayi da mahaifinku, ga irin abin da yayi da mahaifinku, ba dan ya rinjayi mahaifinku ba, da gaba ɗaya a cikin aljanna za a yi ku, ba ku san wahalar duniya ba. To har gobe kuma ana nan, an fito da babanmu Adamu, an zo an haife mu a duniya. Wanda ya bi Allah, Adam zai koma aljannar, ɗansa ma zai koma aljanna. Wanda kuma yaƙi Iblis ba zai koma aljanna ba, zai tafi wuta, shi dama da ita aka halicce shi. To shi ma kuma zuriyar Adam sai ya bi shaiɗan dan ya ƙi bin Allah da manzansa. Fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna minaz zalimin. Fadallahuma bi ghurur. Na'am.
فأزلهم.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Yayi lokacin nan. Na'am. Na'am. Fatalaqqi Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam sai ya gamu da wasu kalmomi daga Ubangijinsa. Fataba alaihi, sai kuma Ubangiji Annabi Adam ya nemi tuban Allah, Ubangiji kuma ya yafe masa.
Innahu huwa tawwabur rahim. Ubangiji shine at-tawwabu, mai yawan karɓar tuba, ar-rahimu, mai jin ƙai. Wasu malaman suka ce da haka ya faru, Annabi Adam ya yi shekara 300, kamar yadda muka karanta a Suratul A'rafi, kuma idan muna da dogon kwana wata ran za mu zo kan ayar. Annabi Adam da Hawwa'u sun ci itaciya, suturar aljanna sai ta zube daga jikinsu, suka zauna tsirara, sai suke neman ganye suke ɗaɗɗan farawa a jikinsu, ko?
Na'am.
To sannan Annabi Adam da aka zo doron ƙasa, sai da ya yi shekara 300 baya ɗaga kansa sama saboda kunyar Ubangiji Mahaliccin Sarki. Yau ni idan na yi saɓo, ko kai idan ka yi saɓo, sati nawa kake yi baka ɗaga kanka sama saboda kunyar Ubangiji ba? Annabi Adam ya yi kuka, ya yi kuka, saboda kuka sai da ciyawa ta tsiro a gurin, sai da wani kwari ruwa ya taru a gurin na hawaye.
Allahu akbar.
Tsuntsaye sai suke zuwa suke shan wannan hawayen Annabi Adam ɗin. Sai suke cewa ba su taɓa jin daɗin wani ruwa kamar wannan ruwan ba. Annabi Adam sai yake tsammanin izgili suke yi masa, an hana shi saɓan Allah, ya saɓa wa Allah, sai ya sake fashewa da kuka. Sai Ubangiji ya ce masa, ai Adam, haka lamarin yake, dukkanin hawayen da ya fita saboda jin tsoron Ubangiji Mahaliccin Sarki, to a duniya dai ban halicci abin da ruwan da ya kai shi daɗi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar dukkanin idan da ya yi kuka saboda jin tsoron Ubangiji, wannan bawan Allah dai ba zai shiga cikin wutar jahannama ba, ko?
Na'am.
To Annabi Adam, Allah ya ce sai ya gamu da wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala rabbana zalamna anfusana. Da Annabi Adam da Nana Hawwa'u sai suka ce, ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, ya Ubangiji, idan baka gafarta mana ka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, ai za mu kasance daga cikin tababbun bayi. Wannan malaman tafsiri a ƙawal ne, zantuka da yawa, wasu sai suka ɗauki ƙala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amma Abdullahi bin Abbas da Dhahaku da Mujahid da Abdullahi bin Jubair, su duka sun tafi akan cewa shi Adamu ya ga a saƙul arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya tabbatar wannan sunan da Ubangiji ya haɗa shi da nasa suna ne mai daraja, mai mahimmanci, sai ya yi kamun ƙafa da wannan sunan, sannan Ubangiji ya yafe masa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, abinda ba mu gane ba Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu abinda muka karanta cikin wannan littafi. A Ubangiji Allah ka tallafa wa ƙasar mu baki ɗaya, musamman jihar mu ta Borno. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. ‘Yan kasuwanmu masu albarka, masu kuka da kasuwanci, to Allah ka albarkaci kasuwancinsu, su ma kuma su tausaya wa talakawa cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Sannan makiyaya a daji suna kuka da dabbobinsu. Allah ka ba su su ma zaman lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Jihar mu ta Borno, abin da muka rasa shekaru, Allah ka farfado mana da tattalin arzikin jiha.
Amin.
Waɗanda suka ce mu roƙi Allah a bisa buƙatunsu, Allah mun kawo kukanmu namu da nasu gaba ɗaya, Allah ka biya. Wannan tasha mai albarka, tashar Abagwani TV, ƙarƙashin jagorancin Khalifa da sauran dukkanin ma'aikata, Allah ka ba shi lafiya, ka biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Fatiha, Salatul Fatihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Amin.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi.
Amin. Amin. Amin.